Bismillahirrahmanirrahim. Kowa iya allonsa, babi na 43. Ƙaramar wayarta kuwa kashewa ta yi ta ɓoye don da shi za ta na waya da Muktar. Duk sai ta rasa me ke mata daɗi Ahmad bai dawo ba, gashi Nimra ta ƙi ɗaukar wayarta balle ta san halin da take ciki. Nana da ta faɗo mata a rai ya sa ta gwada lambarta inda ta ji yana ringing, ko da ta ɗaga cikin farin ciki ta kira sunanta da Nana. Nana ta amsa da na'am, ta ce Hindu ce. Nana, na miki murna wallahi, na ji daɗi da Jamil ya aure ki. Kina ina ne? Nana ta ce ina wuni Anty Hindu. Anty Hindu ta ce lafiya ƙalau, ke kaɗai ce? Nana ta ce eh, ni kaɗai ce. Hindu ta ce ba ni labari Nana, ya aka yi ya fito ya aure ki? Nana ta ce Anty Hindu, ni dai Allah ya san nadamar auren nan nake wallahi. Da na sani ba zan aure shi ba, ba so na yake ba. Anty Hindu, kin ga daga dawowar Anty Nimra ya tattara ni ya watsar. Dariya Hindu ta sa tana haba ƙanwata, ya zaki karaya haka har kina nadamar aurensa bayan murna ya kamata ki yi da kika samu auren kamar Jamil. Kina ji, ki kwantar da hankalinki, Jamil zai dawo tafin hannunki sai yadda kika yi da shi. Zan tsaya miki insha Allah ba za ki taɓa zama bora ba. Akan me Nimra za ta tsorata ki yanzu? Akan me Nimra za ta tsorata ki? Yanzu dai ba na so ki bari a san muna waya. Zan taimaka miki, idan ma sakin Nimra kike so ya yi wallahi sai ya sake ta. Idan har za ki bi duk shawarwarin da zan baki. Nana ta ce a'a Anty Hindu, ba zan so a sake ta ba, ni dai kawai ba na so ta cutar da ni. Ba kuma na so ta bar ni ta raba ni da Jamil. Hindu ta ce ke banza ce wallahi, amma ko da yake na san sai na seta ki a hanya, yanzu dare ya yi, gobe zan kira ki idan na gama bugar cikin Nimra na ji halin da take ciki. Yau ina ga kishi ya hana ta ɗaukar wayata, zan kira ki gobe kin ji? Nana ta ce to Anty Hindu, na gode. Daga haka Nana ta kashe wayar, ji ta yi duk ta damu da rashin kiran Jamil, kamar za ta kira shi kuma sai ta fasa ta kwanta. Wajen 12:30 bacci ya fara ɗaukanta ta ji wayarta na ringing. Sunan Jamil da ta gani ya sa ta miƙewa da sauri ta ɗauka inda ta ji muryar Nimra. Inda ta ji muryar Nimra. Na rantse da Allah sai na ci uwarki, har so kike ki haɗa kanki da ni? Har kina wani kishi a kaina? Idan kina son kanki da lafiya ki dage ya baki takardarki, ki daina mafarkin haɗa miji da ni. Ƙazama irin ki, ki ajiye kanki a matsayin da Allah ya ajiye ki. Kar ki kai kanki matsayin da baki kai ba. Jamil ni ɗaya yake so. Zan kuma tabbatar miki da haka. Nana, ki guje ni don haɗuwata da ke ba za ta yi kyau ba. Banza jaka. Ta kashe wayarta. A ɓangaren Hindu kuwa, kar ki yadda ki kassara rayuwarki akan wanda bai san darajarki ba ƙawata. Kin ga yadda kika zabge kamar wacce ta shekara tana jinya? Wallahi you don't deserve all this at all. Idan Jamilu bai san ki a yanzu, idan Jamilu bai son ki a yanzu, mutane dubu na waje suna ƙaunar ki. Ni na san wallahi idan kika rabu da shi wanda ya fi shi kyau, haɗuwa da kuɗi za ki samu, wanda zai na bauta miki ya mai da ke sarauniya. Nimra ta ce Hindu, ina son Jamil. Ni ba na so ki ringa kiran rabuwar nan, ni ba wanda ya kai min shi, kawai baƙin ciki na bai wuce yadda ya ci amana ta ya auri 'yar aikina ba. Ke baki san mai nake ji a zuciyata ba ne, ta ya zan soma rayuwa ma da Nana don Allah a matsayin kishiya? Yanzu fa yadda yake nuna min so yake bani kulawa haka zai ringa yi wa 'yar aiki. Ƙila har irin yadda yake tafiyar da ni haka zai tafiyar da ita har ya ma iya kwanciya da ita. Hindu, kai ba zan iya ba. Hindu ta ce wai sai an yi magana ki ce kina son mijinki. To shi yana son ki haka yadda kike son shi?
Da a ce yadda kike son shi haka yake son ki, wallahi ba zai soma miki kishiya ba. Nimra ta ce, Hindu, Jamil yana so na. Kawai ina ga son da nake masa ya fi wanda yake min, gani nake Jamil ba a cikin hayyacinsa ya auri Nana ba. Tun da dama kin ce min asiri ma ta yi wa Ahmad kwanaki yake kula ta, ban san mai ya kai ni kai ta gidana ba, ban san mai ya sa na ma manta illar da ta so miki ba. Yanzu gashi ta auri mijina, akan ta ma na ga kamar zai iya rabuwa da ni. Ki bani shawara Hindu, wane hanya zan bi wajen ganin na raba ta da mijina? Wallahi ba zan iya jure ganin ta a matsayin matar Jamil ba. Nimra ta ƙara fashewa da wani sabon kukan. Don tun da suka iso asibitin Hindu ce kawai ta iya aiki, ita kwanciyarta ta yi a ofis ɗinsu, ta rasa mai ke mata daɗi a rayuwarta. Hindu hannunta ta riƙo tana, Allah, Allah kar ya nuna min ranar da zan zubar da hawaye a kan namiji. Ke ba ma a haifi namijin da zan zubarwa da hawaye na ba, wallahi sai dai shi ya zubar min. Ƙawata, ina class ɗinki yake? Ina darajarki ta 'ya mace take? Yanzu wai namiji kike wa wannan kukan? Nimra ta ce, ke daban ni daban Hindu, zuciyarki da tawa ba ɗaya ba ce, ke mijinki bala'in son ki yake, bai haɗa ki da kowa ba, zai iya rabuwa da kowa a kanki, amma ni kuma wallahi ni kuma Allah ya jarabta sai son mijin nawa inda zan iya komai a kansa. Kar ki ga laifina don ina zubar da hawaye a kan Jamil. Ni na san yadda muka gina soyayyarmu har zuwa wannan lokacin. Ni na san yadda ya sa ni kamuwa da ƙaunarsa. Ya min alƙawarurrukan da ban taɓa kawowa zai karya ba. Jamil ba kamar Ahmad ɗinki ba ne da ya saba da gudun ɓacin ranki da son faranta miki. Hindu ta ce, duk da haka ƙawata ba zan so ki zama bora ba. Na so a ce yadda nake zaune ba ni da kishiya ke ma ya zama ba ki da kishiya. Ban ce lallai sai kin rabu da Jamil ba, kawai ina so ki nuna masa class ɗinki da na Nana ba ɗaya ba ne ba. Ta ya zai haɗa ki kishi da irin wannan ƙazamar? Ta ya zai ma soma rayuwar aure da ke ya yi ita ma da ita? Ya daidaita ku ku zama ma ɗaya da ita. Nimra ta ce, to Hindu, yanzu ya zan yi? Ki bani shawara don na ga baya ji baya gani. Hindu ta ce, kin san dai ba zan baki shawarar da za ta cutar da ke ba ƙawata. Ki daure, ba wai don har ya kai zuci ba, ko don kina son ki rabu da shi. Ki haɗa kayanki ki koma gidanku na 'yan kwanaki, ki ce idan har ba zai rabu da Nana ba, ke kam ba za ki iya zama da shi ba. Idan har yana ƙaunar ki wallahi sai ya sake ta, don na san shi ma ba zai so ma zaɓar ta a kanki ba. Nimra girgiza kanta ta hau yi tana, Jamil ɗin da na sani wallahi ba zai saki Nana don na tafi gida ba. Ya ma faɗa da bakinsa, ai idan na tafi na ba shi dama ma kenan ya ci amarcinsa da ita, sannan na koma gida wallahi Mami ma za ta iya cewa ba zan koma ba. Kin san na faɗa miki ba ta son Jamil har gobe. Hindu ta ce, to idan har ba za ki tafi gida ba ki ce ya haɗa ku a gida ɗaya. Ki ce ba ki yadda ya raba muku gida ba, kuma kar ki ƙara yadda ya kusance ki. Nimra ta ce, wai ƙawata, ina ce miki ina so na raba Nana da Jamil kina cewa na ce ya haɗa mu gida ɗaya. Na ma yadda ma zan zauna da ita kenan idan na ce haka. Hindu ta ce, to ya kike so a yi? An ce ki jarraba zuwa gida ki ga ko kina da matsayi a wajensa, kin ce a'a. Wane shawara kike so na baki? Nimra ta ce, Hindu, ban san ta ina zan ɓullo wa Jamil ba, wallahi yarinyar nan ba haka ta bar shi ba. Allah kaɗai ya san kalar magungunan da ta barbaɗa masa a abinci har ya fara santa.
Na yi nadamar kaina na gidana, wai ni ba ki da wani malami ne ko boka da kika sani na je a saka a raba su? Hindu ta ce, "Kai kai kai, wane irin boka da malam kuma ana zaune ƙalau? Idan kika ga mace na bin boka da malam ai ba ta cika isasshiya ba, sai ta nemo taimakon wani ƙato. Ai ni ba wani boka da malam da na sani, ni ce bokar kaina, ni ce malamin kaina. Ni dai na ga ta kaina Hindu, yanzu ya zan yi?" Hindu ta ce, "Kin san me za ki yi? Ki nemi Nana ki ci ubanta kawai, kar ki sake ki mata da sauƙi. Idan ta kama ki je har gidan iyayenta wallahi ki ci mutuncinsu, idan suka ga haka za su dage wa Jamil ya sake ta, tunda dama talakawa ne, ki ce har kulle su za ki yi. Idan kika yi haka dole ma su tsorata." Nimra ta ce, "Kai, anya wannan shawarar mai ɓullewa ce kuwa?" Tsaki Hindu ta yi ta ce, "Ke fa daɗina da ke kamar yes wallahi, nan kuwa ke no ce. Nana wai tana ina yanzu? Ta tare a wane gidan zai ajiye ta?" Nimra ta ce, "Ba ta tare ba, daga text ɗin da ta tura masa ba wani tarewar da ta yi, ni ban san ma ina zai ajiye ta ba. Duk wannan abin ni na san babarsa ce ta haɗa, don a gidanta na je na samu Nana." Hindu ta ce, "Yanzu dai ki fara gano inda zai ajiye ta, ki kuma hura masa wuta ki hana shi samun lafiya, ke ki ringa masa ma aljanun ƙarya ki frustrating rayuwarsa, idan ya ga ba haza dole ya sake ta." Sai a lokacin Nimra ta ɗan saki murmushi tana, "Aljanu kuma ƙawata?" Hindu ta ce, "To zauna wasa ki ga wasa." Nimra girgiza kanta kawai take, Hindu ta ci gaba da zuga ta. Kiran da Muktar ya ringa mata ta ƙaramin wayarta ya sa ta miƙe tsaye tana, "Ƙawata, bari na fita na samo mana abu mu ci, yunwa nake ji." Nimra ta ce, "Sai kin dawo, ni yanzu ma zan koma gida don tsinanniyar yarinyar nan ta saka min zazzaɓi." Hindu waje ta yi, sai da ta yi nesa da ofis ɗinsu ta kira Muktar don kiran nasa ya katse. M kawai ta masa saving. Kafin ma ta ɗaga jikinta ya fara wani yam don abin da ya shiga tsakaninsu kawai ne ya ringa faɗo mata har tsikar jikinta na tashi. Ƙasa ta yi da murya ta ɗaga. Muktar da ke zaune da Anas ya saka wayarsa a hands-free yana, "Madam, tun da kika koma ban sake jin ki ba, kina nufin har kin manta da ni kenan?" Hindu ta ce, "A'a, ban isa manta ka ba, tun da dai muka dawo ban zauna ba ne ba wallahi, I'm very busy, yanzu haka ma ina aiki ka kira ni." Muktar ya ce, "Ok, wane irin aiki kike ne haka?" Hindu ta ce, "I'm a nurse." Muktar ya ce, "Ok, yayi, ya ake ciki ne madam? Abokina ya ce ya ji ki shiru, wai ba za ki samu ki masa arranging ƙawar nan taki ba, shi ma ya shana kamar yadda na shana da ke. Kai, ƙawar nan tawa wallahi tana da wahalar sha'ani, sai an yi da gaske za a samu abin da ake so." Anas karɓe wayar ya yi daga hannun Muktar yana, "Abokina ya bani labarin yadda kika ba shi haɗin kai 100%, ta ya ita ƙawar taki ta zama tana da wahalar sha'ani?" Hindu ta ce, "Ba za ka gane ba, ƙawata ce amma gaskiya halinmu ba ɗaya ba ne ba. Na ɗan fita wayewa, shi kansa abokin naka Allah ne ya yi zai samu kan nawa, ba wai araha ne da ni har haka ba." Anas ya ce, "No, ban ce kina da araha ba, na ɗauka tun da ƙawarki ce ita ma za ta san rayuwa. Yanzu ni dai ya za a yi, da ke na dogara don ko baccin kirki ba na iya yi, na kamu da son yarinyar nan da gaske ba da wasa ba, ya za a yi na samu kanta? Zan baki ko nawa ne, ko mil 1 ne zan bayar wallahi." Hindu waro ido ta yi waje tana, "Mil 1 fa ka ce?" Anas ya ce, "Wallahi mil 1 idan har zan samu kanta kamar yadda abokina ya samu kanki." Hindu ta ce, "To zan ta gwada sa'ata insha Allahu matsalar Matsalar na gaya ma duk muna da aure, abin ba kowa zai iya, yana da aure kuma yana irin.